Zai zo su yi mudarasa ta Ƙur'ani, ya karanta ya karanta, in an yi Jibril ya ƙara tabbatar masa da yaka aka saukar masa da shi, to wannan yakan ji daɗi, ya ta kyauta, ya ta kyauta, ya ɗauko wannan ya bayar, ya ɗauko wannan ya bayar, alayhi salam. So da kaga karanta Alƙur'ani a cikin Ramadan yana da ƙarin daraja. Na so a mai da hankali wajen karanta Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani shi ma a cikin Ramadan koyi ne da Annabi alaihi salam. Jibril yana zuwa su musaffa su karanta daddare. A shekarar da zaɓe duniya kuma sau biyu suka dinga yi da Jibril. Shine wanda yake yawa na Fadima da jiran raɗa a kunne sai ta kama kuka. Da aka jima sai mata raɗa a kunne sai ta fashe da dariya, radiyallahu anha. Sai na Aisha ta ce, na haɗa ki da haƙƙina a kanki, ki gaya min me ya gaya miki. Sai ta ce sirrinsa ne, ba zan faɗa ba. To sai bayan ya bar duniya ta ce, na roƙe ki tunda yau baya duniya ga yamun. Sai ta ce zan faɗa miki. Ta ce mata lokacin da ya sun koyo ya gaya min, sai ya ce ya ga Jibrilu ya yi min mudarasa ta Ƙur'ani su biyu ya dinga zuwa, ya ce aral ajala ka digi Taraba, na tabbatar ajalina ne ya zo. Tana jaka sai ta kama kuka. Sai sun koya ce da take ce farkon zuri'a ta zaki fara haɗuwa da ni. Ya ce to wannan mai shi sake gane dariya kuma. To saboda aka karanta Ƙur'ani babban abu ne, sai a karanta shi gwargwadon abin da mutum zai iya. Kowa ya samu kuma kankantar abu dai ko mun gajartarsa ya samu ya karanta. Kuma ya yi karatun Alƙur'ani abu ne mai muhimmanci, kuma ya yi shi don koyi da Annabi alaihi salamu, shi ma muhimmanci ne da shi. Sannan daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalamu da abin da ya a Ramadan shine sallar asham, salatu tarawihi. Ibn Abdul Barri yana cewa Annu'man ibn Bashir radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana asham a darare guda uku. Ya yi musu sallar asham a daren 23, sai ya tsallake daren 24 kuma ya musu a daren 25, sai ya tsallake daren 26, sai ya musu a daren 27. Ita iya asham ɗin da Annabi ke na alaihi salam a goman ƙarshe, daren 23 da daren 25 da daren 27. Daga nan aka zo sai ce a in na ci gaba da yi zai zama wajibi a kanku kuma ba za ku iya ba saboda rahama. Sai ya bar shi a buɗe. Yanzu kaga in muka yi asham fa ni'ima, mun samu ladan koyi da Annabi alaihi mun kuma samu daman ƙiyamu Ramadan. In ba mu samu damar yi ba shikenan azumin mu na nan. Saboda haka in za a yi asham sai ce man kama Ramadana imanan wa saban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. In mutum zai yi da niyyar wato lada, wato ba da gaskiya da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa dangane da abin da ake samu a cikin Ramadan ɗin nan, sannan kuma yayi dan ya samu lada gurin Ubangiji subhanahu wataala, shine imanin wace saban, za a gafarta masa zunubansa. To raka'a nawa yayi alayhi salam? Wai sun ce yawa sahabbai radwanullahi alaihim sallah raka'a 20 kuma sai ya wutiri. Raka'a 20 yayi alayhi salamu kuma ya wutiri a wannan kwanaki uku. Amma sai su manyan masana irin su Abdulbarri sai ce wannan ruwayar rarrauna ce. Ruwayar da suka ce ta fi inganci ita ce wadda sabon suka ce ruwan alaihim raka'a 8 yi musu kuma ya wutiri. Iya abin da yake na alaihi salam, raka'a 8 kuma ya wutiri. Amma wutirin ne sun bashi a rufe. Wutiri da ya mara shi ne wutiri. A nan mu kamar su Malikiya kaga ɗaya muke, amma ka duba Abu Hanifa raka'a 3 ce a haɗe. In yi raka'a ɗaya ta biyu ba zai zauna ba, haka za a sake miƙewa a yi ta uku a yi sallama.
Shi yasa duk wanda ya je Maka, in aka je ana sallar asham ko aka je goman ƙarshe, akwai limami Sudaisi, a duk shekara sai ya yi wannan sau ɗaya don ya isar da saƙo, ku sani cewa wuturi iri biyu ne, ko a yi wannan ko a yi wannan. To amma da suka ce wuturi ba a san wanne ba, raka'a ukun yayi, kaga an ukun yayi kaga ya samu raka'a 11 kenan. Warwaya da ta ce yayi 20 kuma ya wuturi, kaga an samu raka'a 23 kenan. To wannan a taƙaice kenan. To daga nan ya daina, kuma haka ce kowa ke yin sallarsa shi kaɗai. Sina Abubakar radiyallahu anhu ya zo shi ma kwana sallarsa shi kaɗai. Sai Sina Umar izo ya ga kowa na tasa, sai ya ce a'a, ina Ubayy dan Ka'ab, na naɗa ka ka shugabanci musulmi ka dinga yi musu sallah. To shine Ubay dan Ka'ab ya shiga gaba, da yake shine gwani na karatun Qur'ani zamanin Annabi alaihi, wanda Annabi sai da kansa ya bashi certificate, ya buga masa tambari a ƙirji, ya ce litahanakal ilmu, ina ya maka munnar samun ilimi. To shi ya naɗa ce shiga kai musu sallah. To shine yake wa musulmi sallah, shine har zuwa yau in azumi ya zo liman yake shiga gaba a zo ana yi wa mutane sallar asham. To wannan sunnar Annabi ce alaihi salam. Sannan daga cikin sunnar Annabi alaihi salam abin da yake a cikin Ramadan akwai itikafi. Itikafi min nawafilil khairi, yana cikin nafulfuli na alkhairi, kuma a goman ƙarshe yakan yi alaihi salatu wassalam, shine lazamtar masallaci domin ibada. To a nan kafin na ce wannan ƙarasa gaba, zan ja hankalinmu akan abin da malamai suke faɗa cewa duk wata matsala a duniya tana cikin rara. Rara in tattalin arziki aka samu rara a harkar dukiya za a samu matsala. Sannan aka samu rara ta abinci ta yawa a jikin mutum, to zai samu matsala. In aka samu rarar bacci za a samu matsala. In aka samu rarar mu'amala da mutane za a samu matsala. To da aka shari'ar musulunci, rarar magana ita ma matsala ce. To da aka musulunci sai ya shar'anta iya baki, ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, domin a samu maganin rara, wato surplus na magana. To kaga nan da Annabi alaihi ce aka ce maka kaza, kar kai gamtsin magana, kar kai zagi, kar kai kaza, kaga an ji hankalinka a wajen rarar magana a rabu da ita. Sannan bacci in yayi yawa illa ce, rararsa illa ce. Saboda haka sai aka shar'anta qiyamul laili domin a maganta rarar bacci. Mu'amalan mutane yau da gobe da ake rararta illa ce, sai aka shar'anta itikafi. In ka tafi sai ta saita ka a sami balance na mu'amalarka da jama'a. Saboda haka maganin rara ce, in mutum ya shiga itikafi ba kusantar iyali. Daman daga cikin guri uku da Qur'ani ya faɗa kenan, la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, sai aikin haji, man farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj, sai lokacin take al'ada, fa tazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yadhurna. Saboda haka itikafi ana yin sa duk mu'amalar da aka saba ta yau da gobe ta za a ji. Kai maganin rara, ka kulla alaka tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala. A tafi itikafi, a je a koma wani guri a zauna, har ana sukan mutanen guri, mutanen gurin ba sa kyautawa don ba sa aiko da abinci. Ai ba haka aka ce kai za ka yi tanadinka. Sannan ko mutum tafi da katuwar shimfiɗa, ya tafi da bargo, ya tafi da fulo, ya tafi da rediyo. Abin da ya saba yi ɗin nan, ya saurari kafar yaɗa labarai wajen sau 10 a rana, kuma ya gana da Ubangiji sau 5. To azumin ma ba zai fasa ba, zai je ya buɗe duk tsegunguman duniyan nan zai ci. To za ka yi za a yi tikafi sai an kiyaye irin waɗannan. Mutum ya kiyaye bakinsa, ya kiyaye ibada zai yi sosai, ya rage hudarsa da mutane domin manufar itikafin ta tabbata. To Annabi alaihi daga cikin sunnarsa yana itikafi. Shine wata rana yana itikafin alaihi salamu ya fito, mai ɗakinsa Safiya bintu Huyayyi radiyallahu anha ta zo gurinsa, sai ya rako ta ƙofar masallaci. Sai waɗansu mutum biyu suka gan shi, suka gaishe shi, mutanen Madina, sai ce ku dawo. Suka da sai ce wannan mai ɗaki na ce Safiyatu bintu Huyayyi. Sai Rasulullahi a'a, ya ce a'a, shedan yana yawo a jikin mutum kamar yadda jini yake yawo, yanzu sai ɗarsa muku wannan wace ce gurin ma'aiki sallama. Amma ya maganta wannan. To shi ma wani karatu ya koya mana a wannan cewa duk wanda yake jin a ransa ya wuce tuhuma to ya zama ɓatacce.
Ya sauka daga sunnar Annabi alaihi salam. Sunnarsa alaihi salam fito da abu fili, transparency kawai ake buƙata, kar a bar wani abu a duhu. Kuma wannan yana daga cikin mutunci. A cikin siffofin mutunci guda biyar, to wannan yana ciki. To a shi sai wannan. Sai kuma daga cikin halayen Annabi alaihi salatu wassalamu raya daren wato goman ƙarshe na Ramadan. An ce iza da kalal ashirul awahir, inan goman ƙarshe suka shigo, Annabi alaihi salatu wassalamu akan ce shadda mai izarahu, sai ya wato ya zage dantse, ya ɗaura ɗamara, wa ai ƙaza ahalahu, sai kuma ya tashi iyalinsa duk na gida, sai ce kowanne ya tashi a dinga yin salloli ana ibada a cikin wannan daren. Iyalin za kuma shimfiɗarsa sai ya naɗe ta gaba ɗaya a jingine ta, ma'ana an rabu da zancen wai za a yi ta bacci. Amma ba ana nufin baya bacci ba fa alaihi salam, domin yana da tsare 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 da yake bi alaihi salam, amma yana dagewa a wannan goman ƙarshen har zuwa ran daren sallah, kuma ran sallah ta shi kenan. To yana daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Sai kuma abin da zan faɗa na ƙarshe shine kirdadan Lailatul Qadri. Yana jan hankali akan cewa ai ta lura da Lailatul Qadri, domin khairun min alfi shaharin, ya fi wata 1000. Wanda man hurima khairuhu faqad hurima, wanda duk aka hana shi samun Lailatul Qadri to an masa yayi asara. Kyauta Allah yake sa ce Lailatul Qadri gare ne na iko, kyauta yake ranar in ta zo hatta tururuwa da kiyashi irin waɗannan masu wato masu rarrafe a ƙasa sai ya ɗaga darajar waɗansu. Tsuntsaye na gari da na daji sai ya ɗaga darajar waɗansu, dabbobi na gida da na daji sai ya ɗaga darajar waɗansu, ba mutum ba ma. So da akwai alfarma a cikin daren da Allah subhanahu wata'ala yake yi, sannan ya fi wata 1000, shekara 84 da wani abu. In ka ce astaghfirullah so ɗaya a wannan daren, to za ka yi shi astaghfirullah shekara 80 baƙi yankewa, ba za ta yi daidai da wannan ba. In kai sallah raka'a biyu sai ka irinta shekara 80 ba za ta yi daidai da wannan ba. Ka ce kirdado ake yi sai a diske shi a goman ƙarshe. Don haka ake dagewa a yi ta yi a yi dai domin ko a yi sa'a a riske shi. Shi kuma sharaɗinsa shine ka yi ka ba da gaskiya da maganar da Annabi alaihi salam ya faɗa, sannan kana fatan Allah ya baka ladan wannan abu, to shine sai a riske shi. Nan ma sai Annabi alaihi sai sake sauƙaƙa mana, ya ce wanda dai ya samu ya yi sallar isha a cikin jam'i, ya kuma yi sallar asuba a cikin jam'i, to Allah da ya dace da Lailatul Qadri. To kaga ko da mutum baya mai da hankali sosai, kaga in goman ƙarshe ta sai ƙoƙari ya dinga yi, to daga nan kuma kaga in ya wuce sai ya ɗora, ashe zai iya kenan. Wannan a taƙaice su ne 'yan abubuwan da zan ce. Sai dai ina son ja hankalinmu akan cewa Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a 13 ba fi Ramadan wa fi ghairihi, a cikin Ramadan da kuma wani Ramadan. Kuma za ka ga malamai sun zo suna faɗa da tunƙaho. To wani lokacin sai ga kamar mutum ne da doguwar riga ya hau sama ba wando. Wato wani da ya faɗi haka bai shiga gidan Annabi sai ya sanya yake rayuwa ba. Shi yasa in kana so ka karanta hadisi ka samu mataki na ɗaya, duk ilimin ka sai riwaya da diraya wata takala ɗaya ce. Ta biyu sai ka karanta sira da shama'ilu. Sannan na uku sai ka karanta mada'ihun nabawiyya, almada'ihun nabawiyya, ya ake yaban Annabi alaihi salam, wanda kalmomi sahabbai suka dinga faɗa akan sa alaihi salam. Domin zinil qaula in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaizun. To da haka wanda ya karanta shama'ilu ya san ba haka ba ne. Annabi alaihi salamu yana da ƙa'ida ta wani bacci da yake wanda alamun ruwayati wa alimu diraya shine al-Imamu Turmuzi, wanda Bukhari ya ce almajiri na ne amma na ƙari da shi sama da ya ƙari da ni. To shi ya ce Annabi sama baccin da yake ibada ce, yana da ƙa'ida a rayuwarsa sai ya kwanta ya bacci, amma yana yin waɗansu salloli kafin baccin. In yi wannan baccin ya tashi To sallar da yake bai taɓa wuce 13 ba, ko a Ramadan ko wajensa. Shi Aisha take nufi, ba kafin yi baccin ba. Ina fata an fahimce ni. Yana yin wa'insu sallolin kafin yi wannan baccin, amma in yi wannan baccin ya tashi bai taɓa wuce raka'a 13 ba. In mutum yau ne zai koma littattafan da suka yi maganganu akan annabi sai gane inda malamai masana suka yi bayani akan wannan, ba idlaki ba ne. Saboda haka mu san wannan dan mu tafi da basira, kar mu dinga samun rudani, domin rashin fahimtar annabi alaihi yakan haifar da abubuwa da yawa a rayuwa. Waɗansu su zo su kafurta waɗansu, su kuskurantar da waɗansu, har wani ya dinga gano wani ba akan daidai yake ba, ya ta fituntunu, abubuwa su ɓaci. To saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa. A ƙarshe abin da nake jan hankalinmu a kai shine mu zama sufara sunna, mu zama jakadu na sunnar annabi alaihi daga yau. Duk wani abin da muka ji mu ɗauka mai aiki da shi ko mu isar da shi gurin mutane. Sannan duk abin da ya shafi annabi alaihi ba iya wannan ba, mu zama jakadu na annabi alaihi salam. In kana riko da sunnar annabi alaihi salam, to a ganka da kyakkyawan hali, a ganka da cika alkawari, a ganka da riƙe alkawari, a ganka da cika wato riƙe amana, a ganka da gaskiya, a ganka da nesanta son zuciya. Sannan a samu shugaba dukkan kyawawan halaye gaba ɗaya da Allah yake so. Annabi zai ce akwai shugaba guda ɗaya, shine ce inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunzau an shay'in illa shanahu. Shi lumana ita ce mafificin dukkan halaye kyawawa. Allah rafiƙi ne, mai tausasawa ne, yana son tausasawa. Ita wannan lumana ba za abin da za ta shiga cikinsa sai ta ɗanɗasa shi ya zama kyakkyawa. Duk abin da aka zare ta daga ciki sai ya munana. Saboda haka nake jan hankalin mu kula da wannan. Sannan mu zage dantse, tunda annabi alaihi salam ce akwai ran da ya hawa minbari yana taka matattakala ta ɗaya, sai Jibril ya tsare shi, sai ce wanda duk ya riski mahaifansa sun girma bai bi su Allah ya masa gafara sa shi aljanna ba, in an shigar da shi wuta ko baki baki kada Allah ya da shi, ka ce amin. Sai annabi alaihi ce amin. To sai ya bar shi daga ta ɗaya, yana ɗaya kafarsa zai saka akan matattakala ta biyu, sai ya ce wanda duk Ramadan ya zo bai zage dantse ya bi Allah kafin ƙarshen Ramadan aka yanta shi ba, in ya shiga wuta kada Allah ya baki baki da shi, ce ne amin. Sai annabi alaihi ce amin. Ya zai ɗora ta uku, sai ce wanda da aka ambaci sunanka bai maka salati ba, in Allah sa shi a wuta ka ai baki baki da shi, ce ne amin. Sai annabi alaihi ce amin. Sai ya hau da mimbarinsa matakala uku ce alaihi. To kaga a cikin wannan addu'o'i guda uku, to yanzu muna cikin ɗaya. To zage dantse za mu yi mai abin da za mu yi, kuma mu ta yin kyauta. Saboda na san yanzu duk kusan kada a ce mun ɗalibai ne, ɗaliban yanzu duk kicimomi ne. Kicimomi ne. Saboda haka ai ƙoƙari ai kuma mu sani annabi alaihi sahabbai sun tambaye shi akan wannan kyautar. In ka ci da mai azumi za a baka ladansa ba tare da an rage nasa ba. Sai suka dinga ganin abin da nauyi, sai ce ai ko dabino ka samu guda ɗaya ka tsaga ka ɗau rabi ka ba wani, sai Allah ya baka wannan. In ka ba shi ruwa makwarwa ɗaya isha, sai Allah ya baka wannan. Saboda haka ba wanda zai da abu ba shi da abin da zai iya bayarwa. Wata rana wani inyamuri yake ce da mu ya fahimce mai zurowa ta shige mu. A Kano fa yake faɗa, ban san nan ba. Saboda da za ka ga in ka duk inda ka ga masallaci ko wani ɗan guri da bishiya, za ka ga an saka randa da moɗa. Kowa yake jin kishirwa zai tsaya, matafiyi in ya shigo gari ba shi da matsala sai ya sha ruwa, cika moɗa ya sha ya sha ya tafiyarsa. Yanzu duk sai aka daina, sai dai ka siya da kuɗin kafiya wata. In ya ya gano ce kun ga yadda kuka dawo. Sannan azumi ya zo za ga ana sa kwatanniya, ana ɗan haɗa ɗan kamu haka, wani a bar shi baƙin ruwan, wani a sa kamu. Ko ina mutum yake tafiya hanya ta kama shi ya latti bai ƙarasa gida ba, zai zo na isha ruwa ya tafi. To wannan yana cin abu mai kyau wanda ake so musulmi a dinga yi. Saboda haka mu sani idan giwa ta kakkarye itace ta kwanta tana baccin gajiya, zomo ya bubbuge ciyawa shi ma zai yi. Saboda in mai kuɗi ya ba da miliyan, in kai ka ba da rabin wannan rabin dabino, a gurin Allah ya yi. In ya duba niyyar ka sai ya baka lada, shi ma kuma ya bashi lada. To wannan shine abin da nake jan hankali. Sannan mai hankali Mai hattara da wani abu da yake damun mu a Ramadan. Da yawa a Ramadan ya zo, ƙasashen Larabawa su musalsalat suke sawa, sai a ta fito da wasannin kwaikwayo iri-iri. Tun daga faɗuwar rana za a dinga sawa iri-iri iri-iri iri har gari ya waye. To mu sai mu hattara da wannan, kuma sai a dinga saka mana bal, World Cup mafiya sai a saka shi a Ramadan. Sai kowa ya rabu da abin da yake kai, sai a zo a raja akan wannan. Wanda yake son ya cutatar da kai sai ya bullo maka ta hanyar da in baka zo mai cikakken basira ba sai ka cutu. To ko me ake, mutum ya haƙura. Wata ne da yake da zuwa ko yaushe yake zuwa ba. Da ka riske kanka a Ramadan, in ka zauna ka auna sai ka ga akwai wanda ka sani suka san ka a bara amma bana ba a yi da su ba. To yanda babu su ne wata ran kai ma baka na. To haka duk damar da kake da ita, yi ƙoƙari ka yi amfani da kakka bari ta wuce. In ka bari ta wuce shikenan ba ta da ba. Saboda shi lokaci yana da matsala guda uku, yana da wata siffa guda uku wadda yake da ita. Siffarsa ta ɗaya, saurin wucewa ce da shi, nan da nan zai wuce, in baka yi amfani da shi ba zai wuce baka. Sannan siffarsa ta biyu, duk wanda ya wuce ba a maimai ɗinsa. Kowane abu ka zo ka yi wancan dai ka gama asararsa har abada ba zai dawo ba. Sannan siffarsa ta huɗu, ta uku shine jakarka ta zuba kayanka zuwa lahira. Duk matafiyin ya je sai kayan guzuri, so yake jakarsa ta ɗauki. To so ake lokacin ka ya ɗauki duk bukatunka da abin da zaka je lahira kai takama da shi. Amma mutum ya sakaci ya watsar, to ya cuci kansa. Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya ta gama da bi rahmatihi a cikin littafansa yana cewa zakirhum bi ayyamin lahi. Sai ce ma'anar wannan shine a ranakun Ubangiji na duniya da na kiyama suna da bambanci. Ce minti ɗaya ta nan duniya ta fi shekara miliyan 16 ta lahira. Idan mutum ya yi asarar minti ɗaya sai ya yi da na sanin shekara miliyan 16 a lahira. Saboda haka wannan mintuna muke gani ba ƙananan abu ba ne, suna da ƙarfin gaske, suna da muhimmanci a lissafin da muke ciki. In aka fita daga wannan lissafin aka shiga wani harakat ɗin guri su suke bar da lokaci. To wannan harakat ɗin da zuwan rana da dare da rana da suke shine ke ba mu wannan. Aka fita aka shiga barzahu, kuma rayuwa wannan an yanke ta, wata ce daban. In kiyama ta tashi kuma wata ce daban. To a nan aka nuna mutum waccan sai ga irin asarar da iba kankanuwa ba ce. Saboda haka mai iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ci riba, mun gode wa Allah subhanahu wataala kan damar da ya ba mu da raya mu da i kuma ya ba mu lafiya da hankali mu amfani da wannan. To wannan a taƙaice shine abin da zan iya cewa. Ina fatan Allah madaukin sarki ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Da alherin duk da yake cikin wannan wata da sauran watanni ma. Allah ya saka mishi da aljannar Firdaus. Babu shakka a wannan lecture mun samu ɗimbin ilimi, ɗimbin ilimi wanda insha Allahu idan muka yi aiki da shi ya ishe mu a shekara. Malam da farko sai da ya bayyana mahimmancin rukunan musulunci, domin duk abin da za ka yi idan ba daga wannan ba kana ɓata lokaci ne. Rukunan musulunci foundation ne na gini, a kansu aka gina musulunci. Ba za ka je ka fara gini ba babu foundation. Buniyar islamu ala khamsin, an gina musulunci a kansu su biyar ɗin nan. Ya yi bayani a kansu. Abin da ya sa domin azumi yana ɗaya daga cikin rukunai na musulunci, wanda kuma jawabin shi ya shafi wannan rukuni, domin cewa aka yi ya yi bayani game da koyi da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wata. To shi yasa ya yi kuma jawabai masu gamsarwa, wanda ɗaya daga cikin da nake so in jawo hankali shine akwai hadisai da ya jawo waɗanda suke nuna cewa idan ba a cimma manufar azumi ba za a ƙare da ƙishirwa da yunwa.
Man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda yake azumi, harshen shi bai azumi ba, ya daina saban Allah, sauran gaɓaɓuwan shi ba saban Allah, to Allah baya bukatan ya daina cin abinci. Kamar yadda ya bayani a fiƙihance, mutum ya azumi, ya je ya yi da wani, ya je ya ci riba, ya je ya cuta, ya je ya ci amana, in dai har ya cika sharuɗan azumi a fiƙihance, ya yi azumi, amma wallahi ba ruwan Allah da wannan azumin. Saboda haka wannan ya nuna manufar azumi babba ita ce ta gyara mu, ta canja mu gaba ɗaya, mu zama waɗansu sababbin mutane full, wanda bayan azumi za a samu harshenmu da gaɓaɓuwanmu suna bin umarnin Allah ne. Idan ko azumi ya wuce ba mu yi haka ba, alamu ne na cewa lalle ƙishirwa da yunwa aka sha. Allah ya kiyashe mu. To wannan babban muhimmin darasi ne ƙwarai da gaske wanda ya kamata mu mai da hankalinmu a kai. Azumi yana canja ɗan adam, ya mai da shi kaman ba ya zama kaman ba sauran mutane ba, tunda har aka nuna cewa umarni ne na ma'aiki. Kana azumi, idan wani ya ce mazage ka, ka ce ina azumi. Mai azumi baya zagi, mai azumi baya faɗa. Idan aka samu mai azumi yana faɗa, yana zagi, kamar yadda muke yi yanzu, musamman magariba ta kusa, zuciya ta zo wuya, da an taɓa mutum sai faɗa sai zagi, to ba azumi aka yi ba, an sha kishirwa da yunwa ne. Alamu ne na waɗannan. To saboda haka azumi in bai gyara halayenmu ba, wanda kuma a yau haka al'amuran nan suke, ya kamata mu mai da hankali a kai. In muna neman canji, wallahi waɗannan ayyukan ibada, rukunan nan na musulunci, su ne babbar hanyar canji. Tun daga sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallar Allah kenan. Amma mafi yawancin sallar da muke a yau ta zama sallar shata, ba ta Allah ba. Sallar Allah ga ta nan, ga siffarta, ga manufarta, tanha anil fahsha'i wal munkar. Amma sallar shata, ka shiga masallaci kai sallah, ka fito waje ga dan hotel. Ka fita masallaci, ka fito masallaci ka je ka cuta, ka fito masallaci ka je ka ci amana, ka fito masallaci ka je ka yi algush. To ba sallar Allah ba ce, sallar shata ce. To da yawan mutane, da yawan musulmi yanzu sallar shata ake yi. To haka ma azumin, kishirwa da yunwa. Abinda zai fushe mu nan shine mai koyi da ma'aiki, kamar yadda malam ya bayani. Sannan malam ya bayani babba da farko game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, cewa shine mafificin halitta gaba ɗaya, ba wai ma'aika ba. To ya kawo shaidu. To wallahi ba musulmi kaɗai ba, har waɗanda ba musulmi ba sun tabbatar da haka, kamar yadda malam ya bayani. Babu lokaci kila shi yasa bai cikakken bayani ba. Alal misali, George Bernard Shaw a cikin littafin shi Muhammad the Apostle of Allah, in za ka fassara ne Muhammad manzan Allah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka George Bernard Shaw ya rubuta, yake cewa ni ina ba addinin da nake girmamawa irin addinin musulunci, saboda addini ne mai rai wanda ya dace da kowane zamani da kowane hali da kowane waɗanne irin jama'a. Ya dace da ci gaba, kai yana gaban ci gaba ma. Duk wani ci gaba in ya zo sai dai ya biyo bayan shi.